Ni zan je makaranta.
Makaranta? To yanzu ba za ka bari ba tukunni tun dan waken ya dahu a tsame ka ci ka tafi?
Wallahi Umma, dukan makara ake yi, wanda na tafi abokina Yusuf zai siya mana abinci mu ci.
Yau kai kaɗai za ka tafi kenan.
A dama aiko mun tafi rabuwa muke, ke ki tafi kasuwa, ina tafi makaranta.
Amma dai idan ka dawo za ka zo ka same ni a kasuwa.
Ba dole na ba.
To, a da lafiya.
To.
Allah ya kiyaye. Allah ba da sa'a. Kin ga ki fita da wutan nan, do Allah do Annabi. Ni abin da za mu.
Wallahi wutar ta yi
Ai Umma, tun da Allah ya sa na dage ne karatun nan, to na san insha Allah zan samu aikin yi.
A hakan ne zaka samu aikin yi baka tashi ka nema ba? Eh?
Umma kenan. Kar fa ki manta. Shi rabon mutum duk inda yake ko a ina kace zai tadda kai. Kuma ina da yaƙinin cewa insha Allah komai zai daidaita.
Zai zo ya tadda kai, amma Allah ma ya ce tashi in taimake ka aiko? Sai ka tashi sannan Allah ya taimake ka ka samu din, ka nema.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Sanda zuwa.
Ladi, sau nawa nake ce miki idan yaron nan bai je gona ba kar a bashi abinci.
Haba malam, ai gani ne ba a horo da yunwa fi sabilillahi.
A'a, wasu ni jaki ne ni ko bawansa da shi ne ni zan je in nemo shi dai kawai sai dai izo ya zauna yana zaune idan ci. Makaranta ce gashi dai ya gama ta, amma ni babu abin da ta kare mu da shi. Banda Allah ya sa gwamnati kyauta ta ɗauke su nauyi suka yi karatun, ai da yanzu na fara lissafin nawa na kashe.
Ai gani ba malam, kai haƙuri mana, ai komai lokaci ne da shi.
Na gama magana daga wannan. Daga yau idan har bai je gona ba kada a sake bashi abinci na a gidan nan. Shine na gama magana. Kamun abinci na.
To, abin da ya sa muka tattaki muka zo yanzu kan magana yaran nan Isa da Maimunatu. Ba zai yiwu mu zuba idanu muna kallo a matsayin mu na ƴan uwan mahaifinsa sai ke abin da yake faɗa ba. Ƙememe mun yi mun yaron nan zo bi mu gona. Idan kama mana aiki, ke kin ce sai yayi karatu saboda makarantar gwamnati kyauta. Ko ba haka ba ne?
Haka ne. Da ma a ce makarantar in an yi ana samun riba ne, da sai a yi. Shi kansa yaron nan da yake neman auren Maimunatu ya gama makaranta amma ba yi da wani abin yi yanzu. Kullum sai ka ji suna faɗa da mahaifinsa akan baya son zuwa gona.
To kin ji fa. Da zarar sun yi karatun boko sai girman kai. Ba taɓa wani aiki na gona ba.
Haka ne. Don Allah ku yi haƙuri. In Allah ya yarda da zarar ya gama makaranta zan tattara kayansa ya koma can gurin ku ringa aikin gona.
Ka jiranta. Ana raba ki kiwon akuya kina kila ta haihu. Ta yi mu tafi. Mun san da haka dai.
Malam.
Mun baki da aya.
Malam.
Ki je ki mun baki ba za mu ƙara zuwa kan yawan
Ba haka ba ne wallahi malam. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ko menene ni za a dora wa laifi ni dai. Babu yanda za in fita saboda Allah.
An nemi mu na ba sai kika dan waken nan ba.
Me kake nufi? Ba in yi girki ba ne ko kuma santi ne?
Ba bai daɗi ba ne. Kawai dai ban taɓa cin mai daɗi irin na yau ba.
Kaɗan ma ka gani. Idan na shiga gidanka ai sai na yi wanda ya fi wannan daɗi.
Wayyo Allah na. Allah sarki. Shi yasa nake jin kaman babu kamar ki a duniyan nan.
Wani hanzari ba gudu ba. Umma kullum burinta ita ce ta ga ranar aurenmu.
Allah sarki. Wato sau da yawa sai na riƙa ganin kamar kina leƙa zuciyata. Da fa wannan maganar na zo, amma kwata-kwata daɗin ɗan waken nan ya sa na sha'afa. Kuma mun fara girban abubuwa a gona ai yanzu. Insha Allah muna gama girbewa zan yi ƙoƙari na turo.
Da gaske kake?
A insha Allah da gaske. Ai na gaya miki. Mun gama wallahi.
Ko in ƙaro maka ɗan waken nan?
Eh, ɗan ƙaro mun, ƙaro mun. Ya haka.
Dukkanin kamfanonuwan da suke ƙarƙashin wannan kamfanin. Akwai kamfanonuwa na fata. Ƙauyen nan da kake gani guri ne mai kyau. Kuma in ka yi investing a nan gurin za a samu abubuwa.
Eh, gaskiya.
Dakta, lafiya na ga ka tsaya?
Godiya ta tabbata ga Allahn da ya kyautata wannan tsibiri. Dama a irin nan ma za a samu mace mai kyau haka?
A'a dakta, ai ƙauye suna ya tara. Ai bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Rashin gyara ne yake sa ake kallon 'yan matan ƙauye a wasu 'yan mata na daban. Amma wallahi ko a birnin ka ga wata a ƙauye, wallahi samun irin ta sai an tona.
Manaja, to be realistic, ban taɓa ganin mace da lokaci ɗaya ta kwanta min a irin yarinyar nan ba.
To ranka ya daɗe, ko zuwa za a tsaye da ita ne, dakta?
A'a, mu je inda abin da muka zo yi, in da rabo za mu gamu da ita wani lokaci.
To,
Amma dai to. Amma dai manaja, wa'annan akuyoyin ya kamata a ɗan ƙaro su ba?
gaskiya.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Umma, zan je dan tunda na gama wanki na zan je dandali na sami Maimunatu.
Na'am. Yanzu kai yau ranar hutun ma ba za ka zauna a gida ka huta ba saboda Allah?
Umma, ai kuma na je dandalin ma ba wani aiki nake ba, kawai taya Maimunatu fira nake yi.
Ai shi kenan, sai ka dawo.
To umma.
Kai dai mutum kullum ba za ka zauna ba za ka huta ba, kullum kai kenan a tafe majinan niƙa. Allah ya kyauta.
Likita, da Allah duk abin da ya kama akan wannan mara lafiyar, dan Allah a taimaka ni. Ni yanzu ina da very important appointment ne, ina so na tafi, amma insha Allah zan dawo.
Well, za a yi duk abin da ya dace ya kamata. Amma before nan za mu je office ni da kai ka sa mana hannu sannan mu san alakar ka da shi mara lafiya. Shi mara lafiya.
No, it's fine, ba matsala, mu je. Ba matsala.
Maimuna! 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 Wani mai mota aka yi ɗan uwanki ya kai shi asibiti.
Wani asibitin?
Na garin nan.
Madalla fa, an gode. Allah ya saka da alheri.
Ni ne da godiya wallahi.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
To, tsautsayi ya za a yi?
Amin. Allah ya kiyaye.
Allah ya aiko.
Ga wannan sai a ɗan saya mar wani abu kafin a sake dawowa zuwa gobe.
A'a, kuma har da wannan wahala, ga wannan ɗawainiya, ga wannan kuma.
Ai babu damuwa, zan ba shi lafiya lokaci ɗaya ne.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi, amin.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka albarka. Ba komai.
Amin ya rabbi. Allah ya ba shi lafiya kuma Allah ya sa kafara ne.
Amin amin. Ba komai, tsautsayi ne, ba komai.
Gaskiya ne, Allah ya ba shi lafiya.
Yawwa.
Allah ya sauke.
Maimuna. Ungo. Idan za ki raka shi ki je nan wurin Hamisu mai kanti. Ki auno mana shinkafa ko? Yawwa. Madalla.
To na gode, na gode.
To madalla fa. Madalla, an gode.
To na gode.
Allah ya saka da alheri.
Na gode.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya kiyaye gaba kaji, Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya rabbi, amin. Amin ya Allah.
Ba komai.
Amin ya rabbi.
Ba komai.
Amin.
Sai ki raka shi. Yawwa. Wannan yaro. Ya za a yi da abin da Allah Ubangiji ya aiko, ba yadda za a yi.
Gimbiya Hajiya Maimunatu. Sai ya karatu?
Karatu ai sai ku.
A ai ku ne manya yanzu kuke karatu. Ina sauri ya kamata na tafi. Saboda haka da Allah Maimunatu, ga wannan babu yawa, ku ɗan sayi kayan abinci kafin in Allah ya sa na dawo.
An gode.
Ni ne da godiya.
Maimunatu,
Yaushe ka zo gurin nan?
waye wancan?
Shi ne wanda ya buge Isiya, kuma muka je asibiti yanzu muka dawo.
Shi yasa na je dandali ban ganki ba.
Eh, muna asibiti mu da su Umma ne.
Wannan kuɗin fa da ya baki na menene?
Ya bani ne ya ce mu sai kayan abinci, kuma tunda ka zo ka ga sai mu je mu siyo tare da kai.
Ba wannan ba. Ni ban fiye son kina karɓan kuɗi a hannun mutane ba.
Akan me baka yarda da ni ba ne?
Ba ke ce ban yarda da ke ba. Shi ne ban yarda da shi ba. Ba na son ki riƙa fiye kula 'yan birni suna baki kuɗi. Saboda haka mu je ɗin mu dawo, idan muka dawo sai na shiga na gaida Isiyaku.
Allah kai dai ka fiye kishi.
Idan ban yi kishi akan ki ba me kike so na yi?
Akwai ɗan da aka samu a can gida. Amin wa alaikum salam. To, sannu.
A ku je, ku je, zan zo in same ku. A ku jira ni, zan zo in same ku a bakin mota ko?
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Sannu Umma.
Sannu da zuwa.
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Ya mai jikin kuma?
Lafiya alhamdulillahi.
Allah ya ƙara masa lafiya.
An zo lafiya?
Wallahi alhamdulillah.
A jiki ai yayi kyau, ka gan shi nan ma, gashi nan muna ma hira yanzu.
To ya jikin? Mu gaisa mana. Sannu ko? To Allah ya sa ka fara ne.
Amin amin.
Allah ya sauke.
Amin amin.
Allah ya sauke.
Amin amin. To, madalla fa, an gode.
A'a, ai ba damuwa.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗi.
Ba damuwa. Amin ya Allah.
Madalla.
Amin ya rabbi.
Maimuna.
Gimbiya. Ya na shiga kin yi shiru ne? Yau ko gaisuwa babu. To lafiya ne fa. Zo ki ga. Zo mana. Wannan waya ce.
Maimuna. Ina gani dai yaron nan dai kamar son ki yake fa.
So kuma Umma. Haba Umma, duk ƴan matan can ya rasa wanda zai ce yana so sai ni. Ni kuma ko ya ce ma yana so na, ni kin san ba zan ce ina son shi ba, saboda kin san wanda nake so a garin nan shine Manga.
To, Maimuna, ai ba wani abun ba ne dan ya ce yana son ki.
Umma, kin san ita waccan fa manyan manga ce.
Na?
Oh, haka za mu yi da kai?
Ai shi kenan. Bismillahirrahmanirrahim. In ba shiga mana da shi. Shiga da shi, shiga.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Ne barka da ma.
Na'am, sannun ku da zuwa.
Barka da.
Sannu.
Sannun ku da zuwa.
Barka da.
Sannun ku da zuwa lale. Bari mu. Sannun ku da zuwa. Lale lale. Lale. Ku zauna. Sannun ku da zuwa.
Yawwa sannu.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Maraba lale lale. Sannun ku. Lale lale.
Ina wuni Umma? Umma?
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
An wuni lafiya?
Ya masu jiki kuma?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Umma, ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ina gajiya?
Sannu, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
To masha.
Allah sarki.
Ya jikin Isiyaka? Dama mun zo mu duba shi ne.
A alhamdulillahi.
Masha Allah.
Jiki alhamdulillahi.
Masha Allah.
Ya ma tafi makaranta.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Ita ma Maimunan makarantar ta je?
A'a, Maimuna tana ciki. Bari in kira muku ita ku gaisa ko?
To shi kenan.
To madalla. Madalla, madalla. Maimuna.
Sannu ku da zuwa.
Ki zauna da kyau.
Zauna mana Maimuna. Haba. Sai ka ce kin ga wasu na daban. Allah. Yau, ko ke fa? Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya hanya?
Hanya alhamdulillah. Yallaɓai, zan je mota in jira ka ne.
Ba damuwa, ni ma ba da jimawa ba insha Allah.
Eh, zan jira ka. Bismillah.
Gimbiya Maimunatu, ina sake gode wa Allah da ya sa na sake gamuwa da ke. Duk da dai ta sanadiyyar tsautsayi ne, amma ina farin cikin da yanzu na sake zuwa na ziyarce ki.
Me kake nufi? Ni dai na san ba mu taɓa haɗuwa da kai ba sai dalilin faruwar haka.
Mun taɓa haɗuwa, Maimunatu. Akwai lokacin da na shigo cikin garin nan, na gan ki. Tun a wannan lokacin nake burin Allah ya sake haɗa ni da ke. Ba mu haɗu ba sai ta sanadiyyar wannan tsautsayin, wanda ina alfahari da tsautsayin saboda ya haɗa ni da abin da nake so.
Gaskiya ka taki rashin sa'a, saboda babu wani gurbin soyayya da ya rage a gare ni. Saboda akwai wanda nake so a cikin ƙauyen nan. Ya zama min tamkar jini a jikina.
To, shikenan. Dama akwai wani saƙo da na kawo miki. Akwai kaya ne naki da na Umma. Ina jin mu je sai ki karɓa, sai ki shigo da shi ciki.
Gaskiya wannan hidindimun da kake mana ka daina, saboda sun fara yin yawa, wanda kai a baya ma mun gode.
Maimunatu, ba don wani abu nake yin hidindimun da nake yi ba, don kaina nake yi. Kuma na sani Allah ya sani zai saka mun, insha Allah.
Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Dakta, me ya faru kuma?
Ban taɓa tunanin Maimunatu za ta yi min haka ba. Ban taɓa tunanin za ta ƙi buƙatar da na zo da ita ba. Ta tabbatar min da akwai wani saurayi da take tare da shi. Ta mallaka masa zuciyarta da jikinta gaba ɗaya.
Dakta, kada ka tashi hankalinka. Ina kallon wannan abin duk ƙuruciya ce. Kamata ya mu ɗan bata lokaci. Wani lokacin sai mu dawo. Maybe za a dace.
Shikenan. Mu je.
Na ji duk yadda kuka yi da shi Maimuna, amma ban ji daɗi ba. Kullum addu'a nake Maimuna. Allah ya albarkace ku, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan ƙangi. Yanzu Maimuna, wannan yaron ya zo ya ce yana son ki, amma nema ki bijirce masa? Haba Maimunatu, tun yaushe Mangan ya ce zai aure ki, amma shiru. Yanzu ki duba ki gani fa, Manga ya ce sai an kai kayan amfanin gona gida, to an riga an kai, kaka ta riga ta yi, amma har yanzu shiru bai fito ba. Dan Allah, dan Annabi, Maimunatu, ki ba yaron nan dama ya fito.
Umma, ke kika ɗauki cikina na wata 9. Kika shayar da ni na shekara 2 Umma. Kika tarbiyyar da ni Umma. Na san ba za ki so abin da zai cutar da ni ba Umma. In dai don wannan ne Umma, na miki alƙawari. Zan yi miki duk abin da zai faranta miki rai Umma.
Na gode Maimunatu.
Hello, consignment ɗin sun iso? No, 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 ina gidan gona, ka nemi manaja. Okay, I'll get back to you. Okay. Gimbiya Maimunatu.
Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu.
Ya hanya?
Alhamdulillah. Gimbiya Maimunatu, ya kamata ki sani cewa kayan aro ba sa miki kyau.
Na sani. Umarni ne. Kuma Umma ce ta sa ni na saka.
To ai sai ki cire. Fushi ba naki ba ne, bai dace da ke ba kwata-kwata.
Ballantana ɓacin rai a fuskar kyakkyawar mace irinki. Waɗannan su ne kayan aron da nake nufi.
Ni kaina ba a san raina nake zuwa da su ba. Kawai zuciyata ce take zuwa min da su.
Ni kuma kin ga da zan samu abubuwan da nake nema a wajenki, gaba ɗaya ma da na daina kula ki.
Me kake nufi me kenan?
Murmushinki da fara'arki, inda zan same su, su kaɗai zan na kulawa ba ke ba.
Da Allah minti ɗaya ina zuwa ka ji.
Ba hana ki kula wancan ba. Shi ne yanzu zan zo na tarar da ku kuna zance da shi ko?
Ka yi haƙuri. Babu yadda na iya ne. Wallahi Umma ce ta sa ni.
Tabbas ban yi mamaki ba. Ai tun ranar da na fara ganin babbar mota a ƙofar gidanku na yi tunanin haka. Amma Maimunatu, kina tunanin wannan kaɗai ta isa ta zama hujjar da zai sa na yarda da ke lokaci guda? Ba ku yi min adalci ba.
Ya kamata ka fahimce ni.
Dakata, babu abin da za ki ce min. Don kuwa ni a tsaye nake da ƙafafuna. Don ban taɓa kai kwanon hatsi gidanku ba. Amma ke kanki kin sani cewa ni ba maƙaryaci ba ne.
Manga, ya kamata ka saurare ni mana.
Mahaifiyarki ce ta tilasta miki ki yi soyayya da shi saboda kun ga ya zo daga birni, ga kuɗi kuma ga mota. Amma ni kuma a garin nan kowa ya san asalina. Shi kuma fa kuna kula shi ne amma ba ku san asalin shi ba.
Har za ka iya yi wannan furucin akan mahaifiyata? Kar ka zama mutum mana wanda bai san halacci ba.
Ƙwarai kuwa, ɗan halak shi ya gaji halacci. Ni ɗan halak ne, shi yasa zan tabbatar miki da cewa ba zan ƙara zuwa ƙofar gidanku ba sai da arzikina. Kai kuma ka zo za ka rusa soyayyar da ta daɗe a zukata ko? Ka zo da kuɗi da mota za ka yaudari 'yar ƙauye. To ka sani ta Allah ba taka ba.
Manga, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba a san raina na faɗa ma wannan maganganun ba.